Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokacin, al'umma maza da mata. Wato a yau ne wato mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf ya je wato a Ƙofar Wambai wanda yake jihar Kano sabida kwashe shara. Al'umma maza da mata, in kuna gani wannan gwamna wato Abba Kabiru Yusuf, gwamna ne wanda ya zo ba da wasa ba, ya zo ne saboda aiki. Abba Kabiru Yusuf yau ya jagoranci wato kwashe shara da kansa ba tare da ya wakilci wani kuma ya sa wani, ba tare da ya sa wani wato aikin ba, da kansa da shi da mataimakinsa da kuma sauran jami'ai na wanda suka je gurin da kuma al'umman jihar Kano gaba ɗaya suka je wurin kwashe shara yau. Abba Kabiru Yusuf da kansa ya hau mashin ko kuma ce mota na kwashe shara, ya fara aikin da kansa kafin ma'aikata su karɓe shi su yi aikin. To bayan haka mai girma wato Abba Kabiru Yusuf ya kara da godiya kamar haka: ina ma wato al'umman jihar Kano godiya da yanayin goyon bayan da suka bashi da kuma yanayin du'a'i da suke masa, which is addu'a kenan da suke masa a kowane lokaci. Sai kuma wato ya kara da cewa insha Allahu zai ci gaba da musu aikin alheri kamar da aka fara. Kuma ya yi magana kamar cewa insha Allahu al'umman Kano bara su ji kunya ba. Alkawarin da ya musu, insha Allahu zai cika musu alkawarinsu kamar da aka fara yanzun nan. Kun ga yanzun nan karo na biyu kenan da ake kwashe shara a jihar Kano. Ubangiji Allah ya sa a yi a sa'a. Kuma shi Abba Kabiru Yusuf ya kara sai wato sababbin motocin kwashe shara ya kawo wato jihar Kano ya zuba saboda a tsaftace kowane gefe da lungu. Yana son Kano ya dawo kamar London. So Allah ya sa Kano ya tashi ya fi haka. Allah ya sa kuma al'ummar jihar Kano su kara haƙuri da juriya gurin wato mai du'a'i na cin gaba gaba ɗaya. Assalamu alaikum.